Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Alhaji Murtala. Sannu. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu, ina wuni?
An yi ne lafiya?
Na gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Kuna lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Duk abin da za a yi an kammala. Yanzu sai ki ba da lamba account ɗinki, sai mu zuba miki abin da ya samu.
Akawun?
Account.
Ai a cikin sharaɗin mutanen nan babu zancen akawun. Dan Allah, dan Annabi, Alhaji Murtala, ka taimaka min. Abin da kuka har haɗa. Dan Allah ka kawo in haɗa da na gurina, sai in kirawo shi. Mu ji inda za a ce a kai musu.
To. Wai kina da ban kun yi wannan magana da shi?
Mun yi magana da su, za a ce mini kada in yadda in je gun mai POS. Kada in yadda.
Wato shi sa kenan na ga makin Hamisu ɗin nan, shi kansa mai POS ɗin nan ma transfer yayi. Saboda wahalar cash ɗin nan. To amma yanzu abin da za a yi.
To.
Zan je Wafa.
To.
Suna kasuwa gurin su Ali Bashir. Duk zan kewaya. In Allah ya yarda zan samu cash. Zan kawo miki, in kawo miki da ikon Allah.
To Allah Ya albarka.
In Allah ya yarda.
Allah saka da alheri.
Kwantar da hankali ki, insha Allah komai zai warware in Allah ya yarda.
Kowa izo sai ice ka kwantar da hankali, ina hankali zai kwanta a wannan marar da ake ciki, a ce ɗanka baya gabanka, ina zancen hankali kwanci? Ai babu wani zancen kwanciya hankali, sai dai ka dukufa kai ta shaidawa Allah. Allah, ina fadarka, Allah ka taimaka min, Allah ka kawo min ɗauki a cikin wannan al'amari. Allah ka duba, Allah ka taƙaita min wannan wahala. Salma, Allah ya yanke miki.
Sannu Hajiya.
Yawwa, sannu.
Ya muka ji da wannan al'amari?
Da godiya.
Allah ya kiyaye. Ubangiji ka shiga lamarinmu. Na ce miki zan je gidan mai adashi jiya. Wallahi da na je mata riga ta ba da ɗaukar. Amma babu matsala, yanzu akwai yarina na da. Zan ɗauka yanzu in kai shi bakin asibiti insha Allah.
Fatima, kar ki siyar. Fatima, kin daɗe kina ɗawainiya a kai yaran nan tun daga kan soyayyarsu har kama yanzu. Ki faɗi ki tashi kina ta abu ɗaya. Ban yadda ki sai da kadarar ki ba.
Haba Hajiya, kar ki manta fa rai fa. Dan na ɗauki kadara ta na siyar an yi wannan ɗin Salma har wani abu ne, babu matsala, kar ki damu. Duk ba matsala ba ne ba, Ubangiji ya shiga lamarin kawai. Allah ya shige mana gaba. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala kawai, ita za mu ta addu'a.
Allah ya saka miki da alheri, na gode. Allah ji ƙan mahaifa, na gode, Allah ƙara zumunci. Fatima, abin da kike min Allah ya yi miki.
Ba komai, kar ki damu. Kawai matsalar da yanzu da muke ciki shine rashin cash ɗin nan. Yanzu in kika kai abinki kika ce cash kike nema, za a samu sai a ɗan yi ƙasa da shi, saboda kin san yawanci yanzu transfer ake yi. Amma ba matsala, in dai za su ba mu cash ɗin, komai mai wucewa ne insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka, yanda kike min Allah ya miki. Dan ba du ɗan uwa ba Fatima.
Yanda kike kula da ni, Allah ya baki masu kula da ke. Na gode. Tun daga kan soyayyar yaron nan kike ɗawainiya, kike faɗuwa, kike tashi. Gashi har an kawo gamar haka. To Allah ya saka da alheri. Na gode. Allah ƙara zumunci. To ki gaida gida. Allah ya kiyaye.
To shikenan.
Ki gaida gida.
To gida ya ji.
Allah ƙara zumunci.
Allah ya kiyaye.
Ya albarka. Fatima.
Amin, amin.
Na gode. Na gode. Allah fishe ki ranar nan.
Amin, amin.
Na gode.
Malam Usman, Malam Usman manya. Kwana biyu na ji ka shiru, nace bari in zo in duba ka.
Kwana biyu? Kamar ya kwana biyu? Ke da kika buɗi baki kika ce me zaki yi da ni? Eh? Ko kin rasa miji a duniya ba me zaki da ni, haka ba kika faɗa. Ko?
Dan Allah dakata Malam Usman, dan Allah ka yi haƙuri, wannan komai ya riga da ya wuce, babu kyau tashin tashin. Abin da ya wuce ya wuce, yanzu abin da sai mu ɗaura gaba ko?
Dole mana yanzu ki ce ba kya son tashin tashina, azumi ya zo za a wanke ni Ramadan basket, ko ba shine abin ku ba? Saboda kin Allah ba kwa tashi hidimar ku sai da azumi, sai ku ce Ramadan basket. Duk wani tsohon saurayin ki ma wanda ba kya kula, wanda aka yi kaca kaca, ko tsohon mijinki na da, sai a ce wai Ramadan basket. Ku duk wani abu wanda yake za a zo da shi saɓanin tunanin mutane shi kuke yi, ba kwa son gaskiya.
Oke, saboda haka ne sa ka daina kira na ko a waya? To ni yanzu ba wannan ne ya kawo ni ba, zumunci ne ya kawo ni mu yi da kai.
To zumunci baki da ƴan uwa, baki da dangi? Ki je gidan kanwar baban ku mana, ko ki je gidan kanin baban ku ku gaishe shi, sai kin zo kin gaishe ni? Ni ba muharramin ki ba ne. Da azumin ma sai kun yi bita da kulli.
Dan Allah ka yi haƙuri mana, ka yi haƙuri, ka daina faman kai ta faman maganganu, ka ta maganganu haka, ka yi haƙuri mana. Tunda ni fa na tako kafa na na zo ina mace, ba kai ka je gidanmu ba fa.
To kin ga irin ta abin da ake gudu ya afku. Ke fa kika buɗi baki kika ce ke kika tako kika zo wajena a matsayin me? To duk macen da za ta taka kafa ta bar ƙofar gidansa ta tafi gurin saurayi, duk abin da ya je ya faru laifin waye? Shine na ce miki laifin waye? Wannan ce ta tashi ta tafi gurin saurayi, ko a ce unguwa, zo ka raka ni unguwa, sai ya ɗauke ta a mota suka tafi, ko kuma ita ta hau motar haya, ko ta tashi ta tafi lungunsu ko unguwarsu gurin saurayinta. To duk abin da ya je ya biyo baya laifin waye? Laifin iyayen ne ko laifin macen ne? Kuma ke kin riga kin san nan gidan ba mace bace a ciki, ba aure ba ne a ciki, ko gwauro ne a gidan. Shine kika zo yanzu misali da kika zo guri na sai kika ce ai na zo kuma wallahi, sai na ce to shikenan ta wuce ma, mun shirya, na haƙura. Sai na ce to sai kika kawo buƙatar ki, da kika zo da buƙatar ki kiri da muzu, kuma kin san me kina da buƙatar, sai na ce ina zuwa, barin jira wani ne zai kawo kuɗin, shiga ki zauna mana. Daga zaman fa, to a daga zaman sai me ke ce? Sai na ce zauna zan baki kuɗi. Kuma ke ba wani abu muka ciniki na siyar miki ba, ba ajiya kika ban ba, a matsayin ki me na mace baliga, a matsayina na me baligin namiji, sai na ce zauna zan baki kuɗi na me aka siyar. Kin san ba gaskiya. Daga can daga zaman kuma sai na jawo fridge, sai na baki lemo mai sanyi, saboda kwaɗayin bala'i sai kika sha. Ko sai kika ce da Allah ba ku da toilet nan kusa, sai na ce gaban ɗaki, sai kika shiga uzurinki, sai kika fito. Da can mayafinki yana haka, kin rufe surar jikinki, ya kika cire hijaba, ya kika ajiye shi akan kujera, sai kike min kallon haka. To sai me? Duk abin da ya je biyo baya wa za a kala?
Amma ai ba cikin gida na shiga ba, a waje na tsaya.
Tafi dalla.
Ai ba wai ciki na shiga ba, waje A waje na tsaya.
Fice ki ban guri. Fice ki ban guri.
Kaga dakata, Allah ya baka haƙuri, ni zan tafi.
Kun je kulle mun ba ku da aiki sai sa kaya sharara. Duk kun zubar wa da mata mutunci. Mata duk yadda aka san mace da kamun kai da sutura da mutunta jiki. Duk macen kirki ba za ta bi namiji yawo ba. Duk macen kirki ba za ta tambayi namiji ya bata abu ba, kwaɗayi. Duk abin da ya je ya biyo baya kar ku kala kowa. Duk laifin ba laifin kowa ba ne ba, laifin iyayen ne. Wallahi duk wanda ya isa da gidansa, duk uba da ya tsaya tsayin daka, duk uban da ya tsaya tsayin daka a gidansa, ya kare hakkin cin 'ya'yansa da suturarsu da rayuwarsu, ya tsaya tsayin daka tsakaninsa da Allah, za su bi shi. Amma duk uban da bai tsaya ya kula da tarbiyyar 'ya'yansa ba, ba ruwansa. Zulai, in kun gama zancen ki rufe gidan, ka ji shashashan banza. Eh, in kin gama kya turo ƙofar, ni na shige ciki. Ki ji banzan uba. Kuma duk abin da ya je buwa baya daga baya sai a zo a zauna sai a ce kaddara ce. Ga kanan kaddararre ka ki ka tsaya ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka. Banza kawai.
Wofi iska, banzar bazara.
Baya jin maganar kowa.
Zaman arna a idi, sakace da falwaya, ta zuge da gatari, cin biredi da aidin banza.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana.
Allah ya sa wannan yarinya ta kuɓuta daga wajen azzaluman nan. Duba ka gani, duk ta rame ta lalace.
Nan baka garan da ta zo ba.
An auna arziki. Allah mun gode maka da wannan yarinya ta kuɓuta daga hannun azzaluman nan.
Ai baka garan da ta zo ba. Cin abinci hayam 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 hayam, tana ci ina kuka.
Yarinyar nan yadda ta rame.
Ai ba sai kin faɗa ba. Ni fa Fati da kunne na na ji. Muna waya da ita, da ita shi ji kike ƙim a jikin wani dutse. I buga ta da can, i bincike wayar. Ina jiyowa na fashe da kuka na gaya wa Allah.
Yanzu mama, zan je ɗauko Hamisu ya ɗauko motarsa.
To.
Sai mu ɗauke ta mu kai ta asibiti, sai a duba lafiyarta.
Eh, gaskiya ne. To Allah ya albarka. Allah saka da alheri. Sai ka dawo din. Allah ƙara arziki. Na gode, sai ka dawo din.
Madalla.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye. Allah ya duba mu. Allah ka sawaƙe. Waɗannan mutane idan za su shiryu, Allah ka shirya su. Idan ba za su shiryu ba, Allah kai ka san yadda za ka yi da su, duk abin da ka ga dama ka yi da su. Dan shi ya halicce su. Amma baƙar wuya 'ya'yan musulmi suna sha in suka shiga hannunsu. Wallahi. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Yanzu ki je ki samu ki ɗan ƙara abincin, sai ki ɗan watsa ruwa a jikinki, ki dinga kwanciya kina huta a can, ba bacci. Ba bacci.
Sannu.
Wanda ma Allah da yake ‘ya'yan musulmai ne, ai ta tasbihi. Ai ta tasbihi.
Yawa mama. Mama.
Na'am, ina jin ki. To, me a ciki? Ana sa abin da kika gayan ɗazu shi za ki gayan yanzu.
Na rame ko?
Sai ma kuwa.
Dan Allah ki kira shi. A zo a yi magana, ni gaskiya kai ma kin san ina son shi.
Ke yanzu inda kika bushe kika ƙiri-ƙiri ɗin da ke yanzu ke fatan izo ya same ki a haka ido ya miki zuru-zuru.
Eh, duk da haka dai mama, dan Allah ki kira shi.
Amma dai kin san magana ta gaskiya, auren ki ba a hannuna yake ba. Sai ƴan uwanki tukuna zan sa a kirawo su, su zo abin da muka tattauna sai su je su sami iyayensa.
Yawwa mama, wallahi shi yasa ina son ki.
A'a, to ba dole ki so ni ba tunda ina son Usman. Allah ya kyauta, Allah ya shirya mana ku.
Eh wallahi.
Ai dole ki so ni, Allah dai ya duba mana ku.
Amin.
Allah ya shige gaba. In kin kwashe kayan sai ki je ki dan samu abin da zaki bararraka mana a ɗora.
To me za mu dafa?
A duk abin da kika ce shi zan ci, ni ma ina da ta cewa ne.
Za ki ci indomie?
A ba na, ai kin san abin da na tsana, taliyan nan taku mai kama da tsutsa. Ki samu da ƴar shinkafa nan ki dafa ko da ɗan wake ne ki sa kokomba sai in ci, inda muna da yaji. Allah ya kyauta. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Dama ba wani abu ne isa na ce ka zo ba, kan magana yarinyar nan ne Salma.
Na'am.
Tun da ta ji ƙarfin jikinta ba ta da motsi sai Usman. Duk motsin da ta yi Usman. Duk motsin da ta yi Usman. Na gaya mata, na ce mata ta bari wannan masifa da bala'in da suka taso mana mu samu su kwanta. Ta ƙi yadda. Shi ce bari a kirawo ka a gaya maka ko da ɗan wani abu da za ka yi.
To ni ai ina gani kamata ma a ce wannan ba wannan magana za a yi ba. Tunda yadda muke neman ma lafiyarta, me ka wannan ma magana? Amma abin da nake so da ke, ki lallaba ta ta yi haƙuri, wannan magana ba ita za mu yi ba yanzu. Yanzu muna magana ne akan lafiyarta. Alabashi idan ta warware muka komai hankali ya kwanta, sai mu da akan wannan maganar.
To shi kenan, insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina. Insha Allah. An gode.
Gidan ba matsalar komai dai ko?
La ba matsalar komai wallahi.
Kin tabbata?
Ba matsalar komai.
To shikenan. Za ki ga sako insha Allah.
To Allah saka da alheri. Alhaji ba a gajiya. Ya haka.
Ba komai.
Allah saka da alheri. Allah jikan mahaifa. Allah ya saka da alheri. Oh.
Ƙawata, lafiya kike tafiya kike magana ke kaɗai, Aisha?
Wallahi in gaya miki, zuwa zan yi gurin Usman. Aikin san Usman ko mai kunnen ƙashi.
Wai Usman ɗan tijara, Usman kunnen ƙashi? Lafiya ƙalau, ina gajiya.
To kin san ya addabe shi a wajen sana'arsa. Haka kawai sai ya je ya sha mishi lemo, ya sha kankana, ya bal da kayan. To ina dalili? Shi yasa nake so yanzu in je in same shi in wata fukar hanci. Ya rabu da shi, ya bar ya wata ya a wajen kasuwancinsa.
Ƙawata, in baki shawara, na rantse da girman Allah gara ki bar wa Allah. Dan Usman ɗan tijara ne, Usman ɗan bala'i ne, ni da ta taɓa haɗo mu da ni da shi, wallahi tallahi na ji a jikina. Ai shi ba kunya jin masifa yake ba, ai bai ki ku tara jila'i ku tara jama'a akan titi ba, shi ba matsalarsa ba ne. Inda za ki ji shawara ta, ki haƙura ki bar wa Allah.
Ita. To wallahi tallahi ko ani ko ashi. Dan ba zan taɓa lamunta wannan wulakanci ba. Na me ya tare mishi? Kai zo mu tafi. Ina dalili? Haka kawai?